Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Masu mu da masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa da ku a cikin waɗannan shirye-shirye masu albarka, shirye-shiryen da muke bayani akan manufofin shari'ar addinin Musulunci. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mutum ya gane cewa addinin Musulunci ya dace da kowanne zamani kamar yadda ya dace da kowanne lokaci. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mutum ya gane cewa tabbas wannan addini daga Allah yake. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Tabbas Allah ya san abin da ya halitta, Allah kuma shine mai tausasawa. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mutum ya gane cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya yi nufin maslahar bayi a cikin wannan addinin, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mutum ya gane cewa tabbas wannan addinin ya dace da hankali. Shari'ar Musulunci ba ta taɓa saɓawa hankali wanda yake daidaitacce ba. Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba mu dacewa, ya sanya rayuwarmu kamar yadda yake so. A yau insha Allahu ta'ala za mu yi magana ne akan manufofin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta aure. Masu da masu kallon mu, Allah Subhanahu wa ta'ala yana son aure. Allah Subhanahu wa ta'ala ya yabi aure a cikin Alƙur'ani, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya aure daga cikin abubuwa waɗanda suke mafi mahimmancin gaske a cikin rayuwa. Allah yana cewa a cikin Suratul Nisa'i, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Ku auri abin da ya daɗaɗa gare ku na daga mata biyu biyu ko uku uku ko kuma huɗu. Allah Subhanahu wa ta'ala yana cewa a cikin Suratul Nur, wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadli. Allah Maɗaukakin Sarki a cikin wannan ayar yana yin umarni da cewa mutum ya auri managarta daga cikin mata da kuma managarta daga cikin maza. Masu sauraron mu da masu kallon mu, yana daga cikin manufofin aure da kuma fa'idojin aure shine Allah Subhanahu wa ta'ala ya sanya aure ya zamanto shine rabin addini, kamar yadda ya zo a cikin hadisi, man razaqahu Allahu imra'atan salihatan faqad atahu Allahu shatra dini falyattaqillaha fi shatr al-baqi. Duk wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya bashi mace ta gari, to tabbas Allah ya bashi rabin addininsa. Don haka sai ya ji Allah, sai ya ji tsoron Allah a raguwar rabin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, ad-duniya mata'un wa khairu mata'iha al-mar'atu salihah. Duniya wani waje ne na ɗan jin daɗi, fiyayyen jin daɗin duniya shine Allah Subhanahu wa ta'ala ya baka mace ta gari. Masu sauraron mu da masu kallon mu, Allah Maɗaukakin Sarki yana son aure. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya aure ita ce hanya babba wacce za a iya tsororotar ɗan adam a kuma sami yawaitar ɗan adam ta hanyar shi. Akwai dalilai da yawa da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta aure. Daga cikin dalilai shine neman kusanci da Allah Subhanahu wa ta'ala. Kasancewa aure yana taimakawa wajen mutum ya zamanto cewa ya samu kusanci da Allah Subhanahu wa ta'ala. Domin duk mutumin da ya zamanto ya yi aure, to zai zamanto cewa ya ɗabbaƙa umarnin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi na yin aure, kamar yadda yake cewa, in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. In khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum dhalika adna alla ta'ulu. Masu sauraron mu da masu kallon mu, yana daga cikin hikimomin aure shine mutum ya samu zuriya ta gari. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya aure hanya wacce mutum zai samu zuriya ta gari, saboda duk hanyoyin da ake iya samun mutum Allah bai yarda da su ba. Allah Subhanahu wa ta'ala yana cewa, uhilla lakum.
Lailatu siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaikum wa afa ankum fal'ana bashiruhunna, sai ce wabtagu ma kataballahu lakum wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khaytu al-abyadu min al-khayt al-aswad min al-fajr. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan ayar yake nuna cewa a nemi ɗa ta hanya wacce take ta gari. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa min ayati an khalaqa lakum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Yana daga cikin abubuwan da suke nuna alamomin ƙudurar Allah subhanahu wa ta'ala shine Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya muku mata waɗanda za ku natsu zuwa gare su, kuma ya sanya muku soyayya da kuma tausayi a tsakaninku. Masu sauraron mu, daga cikin dalilan da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta aure shine domin mutum ya rintsa idonsa daga kallon haram. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yana cewa ya ma'ashara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj. Ya ku taron samari, duk wanda ya samu dama to yi aure, saboda aure shine zai taimaka wajen ya zamanto cewa an rantsa ido daga kallon haram, zai zamanto kuma cewa mutum ya kiyaye farjinsa daga barin zina. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni da cewa idan za ka auri mace to ka auri wacce man idza nazarta ilaiha sarratka, wacce duk lokacin da ka kalle ta za ta burge ka. Saboda haka wannan shine abin da ake buƙata idan mutum zai yi aure, ya zama ya auri wacce duk sanda ya kalle ta za ta burge shi. Yana daga cikin hanyoyi da kuma manufofi da kuma dalilai da suka sanya Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta aure shine saboda aure yana taimakawa wajen a samu taimakekeniya tsakanin mata da miji a harkokinsu na addini da kuma harkokinsu na duniya na yau da kullum. A cikin hadisin Abu Dawud, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa madalla da mijin da ya tashi da daddare ya tashi matarsa ita ma da daddare ta yi sallah, in ba ta tashi ba yayyafa mata ruwa. Madalla da mata da ta tashi da daddare ta yi sallah ta tashi mijinta shi ma ya yi sallah da daddare, in bai tashi ba ta yayyafa masa ruwa. Saboda haka wannan yake nuna mana cewa tabbas Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka mai yawan gaske a auratayya da kuma harkoki na yau da kullum. Sannan kuma ma'aurata za su iya yin taimakekeniya hatta ma a harkokinsu na duniya. Akwai wanda na sani idan ya zamanto cewa ya yi a matarsa ta yi abinci, to sai ya zamanto cewa sai ya fita shi kuma sai ya nemo mata kwastomomi. Idan ya zamanto cewa matarsa ta yi gyaɗa, sai shi kuma ya je waje yana yi mata talla. Akwai wanda na sani kuma idan ya zo ɗamun hula to matar sai ta wanke, shi kuma sai ya sa stati, abin da aka samu sai a raba gwargwadon yadda aka yi ittifaki. Yana daga cikin manufofi da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta aure shine domin a ciyar da iyalai. Kamar yadda muka sani, Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya hukunta cewa mata ba su da ƙarfin da za su iya neman abinci, ba su da ƙarfin da za su iya bin hanyar da za su iya neman abinci yadda ya kamata da kansu. Saboda haka sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wa maza sha'awa, wanda wannan sha'awar ita take iya sawa mazan suna riƙe su da kyau. Don haka akwai abin da malaman maƙasidul shari'a suke ce musu al-maqasidul ba'itha, ma'ana manufofin shari'a waɗanda suke tayarwa zuwa ga wani hukunci. Saboda haka sai Allah subhanahu wa ta'ala sai ya sanya sha'awa, wanda wannan sha'awar da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya Ita ce take taimakawa wajen ya zamanto cewa mutum ya ciyar da matarsa ba tare da wani ganin gari ba, mutum ya ba wa matarsa abin da take buƙata ba tare da wani ganin ƙyashi ba. Yana daga cikin manufofin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya aure shine domin mutum ya samu farin ciki ya kuma samu natsuwa. Allah Maɗaukakin Sarki a Suratul Rum yana cewa wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Yana daga cikin abubuwan da suke nuna ƙudurar Allah Subhanahu wa ta'ala, Allah Maɗaukakin Sarki ya halittar muku mata daga kawunanku ba don wani abu ba sai don kawai ya zamanto cewa waɗannan matan kun kyautata musu, kun samu natsuwa ta hanyar su. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ya haɗu da Mala'ika Jibrilu, Mala'ika Jibrilu ya yi masa wata matsa wacce hankalinsa ya tashi, ya gangaro ne ya taho wajen matarsa Nana Khadija, inda yake ce mata zammiluni zammiluni, ma'ana ku lulluɓe ni ku lulluɓe ni, wanda Nana Khadija a ƙarshe ita ce ta kwantar masa da hankali, take cewa tabbas Allah Subhanahu wa ta'ala ba zai taɓa iya a tozarta ka ba, saboda kai kana girmama baƙi, kana kyautata wa baƙi, kana kaza kana kaza kana kaza kana kaza. Saboda haka Allah Subhanahu wa ta'ala ba zai taɓa tozartar da kai ba, Allah Maɗaukakin Sarki ba zai bakka haka ba. Ta sanya masa natsuwa kamar yadda wasu malaman sira suke faɗa, har sai da Nana Khadija ma ta ɗan buɗe wani ɓangare na jikinta take tambayar sai yana ci gaba da ganin abin da yake gani, sai ya ce a'a. Sai take cewa wannan yana nuna cewa ba aljani ba ne, saboda in aljani ne lokacin da ta buɗe jikinta to wannan zai sa ya ci gaba da kallanta, amma tunda ya zamanto cewa ya daina kallanta to wannan yake nuna cewa ba aljani ba ne, saboda idan aljani ne idan ta buɗe jikinta to zai ƙara zage dantse ne wajen ya ga cewa ya ci gaba da kallanta. Masu sauraronmu da masu kallonmu, yana daga cikin dalilai da kuma abubuwan da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta aure shine saboda ya zamanto mutum ya samu zurriya waɗanda idan ya kalle su za su dinga burge shi, zai dinga jin daɗi. Yana daga cikin addu'o'in mu'minai da suke faɗa shine rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, ka ba mu daga zurriyanmu daga kuma matanmu, ka ba mu sanyin ido, waj'alna lil muttaqina imama, kuma ya Allah ka sanya mu mu zama shugabanni waɗanda za a yi koyi da su ga masu tsoron Allah Subhanahu wa ta'ala. Masu sauraron mu da masu kallon mu, yana daga cikin dalilai da kuma hikimomi waɗanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya sanya aure, saboda aure yana taimakawa wajen maganin cututtuka da yawa, saboda maniyyi idan ya tarar wa mutum a jiki to zai iya haddasa masa mushkiloli da yawa. Akwai mutumin da na sani an yi masa operation ɗin maniyyi. Akwai mutumin da na sani yana yawan samun larura, ƙarshe da aka je wajen wani mai magani sai mai maganin ya ba da shawarar kawai a yi masa aure. Da aka yi masa aure kawai mutumin nan sai ya zamanto cewa ya warke, ciwon bai ƙara dawo masa ba, saboda aure yana daga cikin abubuwa da yawa waɗanda suke kwantarwa da mutum hankali, yana daga cikin abubuwa da yawa waɗanda suke jawo wa mutum jin daɗi da annashuwa da kuma samun ci gaba a rayuwa, har arzikin mutum da kuma falalolin da Allah Subhanahu wa ta'ala zai masa a lokuta da yawa idan yi aure za ka ga hakan ya ƙaru fiye da zato. Masu sauraronmu da masu kallonmu, waɗannan su ne wasu daga cikin muhimman manufofi waɗanda suka sanya Allah Subhanahu wa ta'ala ya umarni da aure. Idan muka dawo maganar ƙara aure, menene dalilin da ya sa Allah Subhanahu wa ta'ala ya umarni da mutum ya auri sama da mace ɗaya?
Balma abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya fara da shi kenan a cikin Alƙur'ani, cewa mutum ya auri mata biyu ko ya auri mata uku ko kuma ya auri mata huɗu. Menene dalilin da ya sa haka? Malamai suna cewa akwai dalilai da suka sanya haka. Dalilin farko shine saboda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi kallo na adalci. Saboda galibi za ka ga a gari ko kuma a jiha matan da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya halitta sun fi mazan da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya halitta yawa. Saboda haka wannan sai ya sanya cewa idan da za a ce kowa da kowa ya zamanto cewa ya auri mace ɗaya, to zai zamanto za a samu mata da yawa waɗanda ba su da miji. Saboda haka sai Allah Subhanahu wa Ta'ala sai ya yi umarni kuma ya hukunta cewa mutum ya auri biyu ko uku ko huɗu inda yana da halin da zai iya riƙe su. Masu sauraron mu da masu kallon mu, yana daga cikin hikimomi da kuma dalilai da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya umarni da cewa mutum ya auri sama da mace guda ɗaya shine kasancewar galibin maza sun fi mata sha'awa. Don haka wani namijin mace ɗaya ba za ta iya isan masa ba. Don haka idan aka ce ba zai auri wata mace ba sai guda ɗaya, to wannan zai taimaka wajen ya iya faɗawa cikin haram, wanda kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala baya son hakan. Masu sauraron mu da masu kallon mu, yana daga cikin hikimomi da kuma dalilai waɗanda suka sanya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya umarni da cewa a auri sama da mace ɗaya, mutum zai iya zamanto cewa ya auri mace wacce take bakarara, ba ta haihuwa, wanda idan ya zamanto ba zai iya ƙara aure ba, to zai zama cewa ita wannan matar bakarara ita kenan zai zamanto cewa ya zauna da ita. Masu sauraron mu da masu kallon mu, Masu sauraron mu da masu kallon mu, yana daga cikin abubuwa waɗanda suke da mahimmancin gaske waɗanda ya kamata mu sani game da ƙarin aure shine Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara cewa mata suna yin haila, suna yin jinin biki. Don haka idan ya zamanto cewa namiji mai sha'awa ne a lokacin da suke haila ko kuma suke jinin biki, zai iya yiwuwa ya zamanto cewa ya takura, ya shiga cikin wani hali wanda ta hanyar ƙara aure da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya halatta masa, ta wannan hanyar zai zamanto cewa an samu balansin, zai zamanto cewa ya samu damar da zai iya komawa zuwa ga wata matar wacce ita ba ta cikin wannan jinin na al'ada. Masu sauraron mu da masu kallon mu, yana daga cikin hikimomi da kuma dalilai waɗanda suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya umarni da cewa a ƙara aure, zai iya yiwuwa Allah ya ɗauki ran matarka. Kaga idan kana da wata zaka iya komawa zuwa gare ta, sannan kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala zai iya sanya wa matarka wata rashin lafiya wacce za ta daɗe a cikin wannan rashin lafiya, wacce kuma hakan zai zamanto wacce kuma hakan zai zamanto ya sanya cewa ba za ka iya zama da ita ba in ita kaɗai ce, amma idan akwai wata sai kai haƙuri da rashin lafiyar tata, ƙila ma wacce ka ƙaro ta taimaka wajen rainanta da kuma yi mata wasu hidimominta na yau da kullum. Masu mu da masu kallon mu, akwai hikimomi da yawa da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya ce in mutum ya zo yin auren kar ya wuce mata huɗu. Kamar yadda Ibn al-Qayyim da wasu daga cikin malamai suka tabbatar, dalilan da suka sa aka ce kar mutum ya zamanto ya yi sama da mata huɗu shine dan auren ya zamanto yana da daraja. Saboda yanzu idan ya zamanto ya halatta mutum ya auri mata biyar, shida, bakwai, takwas, to zai zamanto kwata-kwata auren ba shi da kwarjini, zai zamanto matan ba su da daraja a idon mazajensu. Masu sauraron mu da masu kallon mu, daga cikin hikimomi da kuma dalilai waɗanda suka sa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya ba za ka auri sama da mata huɗu ba shine galibi in aka auri sama da mata huɗu to zai zamanto mutum ba zai iya kulawa da matan ba, ba zai iya Ɗaukar larurorinsu na yau da kullum ba. Masu sauraron mu da masu kallon mu, yana daga cikin dalilai da suka sanya aka tsaya a mata huɗu, saboda hakan zai iya kai mutum zuwa ga haram. Sannan ita ma kuma macen za a duba maslahata, tunda su ma a cikin mata akwai masu sha'awa wanda in ya zamanto za a wuce kwana 5, 6 kafin a zagayo wajenta, wannan zai taimaka wajen ya zamanto cewa ta takura, ta haɗu da sha'awa ko kuma wani abu makamancin haka. Masu sauraron mu da masu kallon mu, wannan duk yana daga cikin abubuwan da suke nuna mana girman addinin Musulunci da kuma mahimmancin addinin Musulunci da kuma irin yadda addinin Musulunci ya kula da rayuwar bayi. Addinin Musulunci kuma ya zamanto cewa yana ba wa mutane abubuwa waɗanda suka kamata. Masu sauraron mu da masu kallon mu, masu sauraron mu da masu kallon mu, yana daga cikin sunna kamar yadda ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo a cikin hadisin Anas yana cewa yana daga cikin sunna idan mutum ya auri budurwa to ya tsaya a wajenta kwana 7, idan kuma bazawara ce to ya tsaya tsawon kwana 3. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya auri ɗaya daga cikin matayen muminai sai ta so ya daɗe a wajenta, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa laisa biki ala ahliki hawan, in shi'tu sabba'tu laki wa in sabba'tu laki sabba'tu lahun. Baki da bambanci, baki kuma da matsala da iyalanki, amma kuma idan ya zamanto cewa na miki kwana 7, to tun da ke bazawara ce ragowan ma kuma zan yi musu kwana 7. Masu sauraron mu da masu kallon mu, akwai dalilai da yawa da aka bambanta budurwa da kuma bazawara a wajen yawan kwanaki ga wanda ya yi sabuwar amarya. Ita bazawara za ka ga cewa ta riga ta saba da maza kuma tana da training na zamantakewa ta aure. Saɓanin budurwa, ita kuma tana buƙatar wanda zai kwantar mata da hankali, tana buƙatar wanda zai ɗebe mata kewa, tana buƙatar wanda zai tafiyar mata da kunya. Wannan ya sa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi umarni da cewa a tsaya kwana 7 ga budurwa, a tsaya kuma kwana 3 ga wacce take bazawara. Masu sauraron mu da masu kallon mu, kuna tare da wannan shiri na manufofin shari'ar addinin Musulunci, inda muke muku bayani game da hikimomi da kuma dalilai waɗanda suka sa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya shar'anta shari'o'insa waɗanda suka ɗaran masa. A cikin wannan darasin da ya gabata mun yi muku bayani game da manufofin da suka sa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya shar'anta aure, inda muka ce daga cikin dalilai waɗanda suka sa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya shar'anta aure akwai neman kusanci da Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kasancewar aure bauta ne na Ubangiji, in mutum yana ciyar da mace za a dinga ninninka masa lada. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa innaka lan tunfiqa nafaqatan tabtaghi biha wajha Allah illa ujirta alaiha hatta ma tad'a fi imra'atika. Baka taɓa ciyarwa wacce zaka nemi lada a wajen Allah ba, face sai Allah ya baka ladan har abin da zaka ba wa matarka ta ci a bakinta. Mun ce daga cikin hikimomin aure akwai taimakekeniya tsakanin ma'aurata guda biyu, ta yadda ma'aurata guda biyu za su dinga taimakekeniya a junansu. Sannan daga cikin hikimomin aure akwai kasancewa aure yana taimakawa wajen mutum ya zamanto ya samu natsuwa in ya samu mace ta gari, da kuma samun yaran da za su dinga ɗebe masa kewa. Mun zo mun yi bayani game da dalilan da suka sa aka ce ka auri sama da mace ɗaya, saboda wata matar za ka iya aurenta ta zama bakarara, wata kuma mara lafiya, wata kuma ba ta da ƙarfin sha'awa. To in kana da wata za a iya yin balansin. Inda kuma muka ce daga cikin dalilai Allah ya kalli maslaha ta mata gaba ɗaya, saboda Allah ya halicci mata sun fi mazan da ya halitta yawa. Masu sauraron mu da masu kallon mu, yana daga cikin abin da muka faɗa a wannan karatu shine an hana mutum ya auri sama da mata huɗu, saboda in ya auri sama da mata huɗu hakan zai rage wa auren daraja, zai kuma sanya ya zama ba a biya wa matar haƙƙinta yadda ya kamata ba. Sannan kuma masu sauraron mu, mun yi magana game da abin da yake da alaƙa da bazawara an ka aure ta Za ka yi kwana 3, budurwa kuma za ka yi kwana 7, saboda ita budurwa tana buƙatar a kwantar mata da hankali kamar yadda ita kuma bazawara ta riga ta jarraba maza. Wannan shine abin da ya sauwaka cikin wannan darasi mai albarka. Insha Allahu ta'ala a wasu darussan da za su zo nan gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Kafin lokacin da ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi.